Dan da ya zo ya ga aikin da na yi na gyaran banɗakuna guda 12, ya ji daɗi sosai. Aka nuna masa, aka ce wannan ƙaramin yaro ne gaba ɗaya, bai fi shekara 25. So haka muka ga jagora yana yi, mu ma insha Allah haka za mu ci gaba da yi. Shine za mu samu rayuwar mu ta albarka kuma mu ji daɗi duk inda muka je, muna daraja, muna da mutunci. Yusuf Abubakar El Samad Sharaɗa, wanda a cikin Sharaɗa nake, na yi primary school a Sharaɗa, na yi Government Technical College Kano, na je Audu Bako College of Agriculture, na karanta agriculture by environmental engineer, na yi research akan soil water and conservation. So akwai abubuwan da nake tafa da su a cikin Sharaɗa, wanda nake yi a cikin Sharaɗa, wanda programs ne ko in ce project masu ƙarfi da na yi a cikin Sharaɗa, irin gyaran katangun primary school da suka lalace. Kaɗan daga cikinsu akwai, in ka shiga cikin unguwar Tukuntawa Special Primary School, za ka ga cewa akwai katangar da ta lalace. Na gyara wannan katangar primary school da ta lalace, na renovation ɗinta. Bayan nan kuma in ka je a cikin Tukuntawar, akwai banɗakuna guda biyu a jikin makabarta, wanda akwai na farko, akwai na ƙarshe, wanda ni ne na gyara su. So bayan da na gama yin wayannan gyaran, akwai Adam Mai Agogo Islamiyya, unguwar su Bashir Sanata, akwai a Islamiyya nan ma da banɗakuna suka lalace guda huɗu da na gyara su. Akwai unguwar Hudabiya, akwai banɗakuna guda takwas su ma da na gyara su. So akwai unguwar Adebo nan middle, nan ma akwai Islamiyu guda biyu da na gyara su, na renovation, na gyara banɗakunan daga cikin su. Wannan ka da jimillar shi zai baka banɗaki guda 30 na gyara a cikin Sharaɗa, wanda Injiniya Sagir Koki, dan majalisar mu na yanzu, yakan turowa, kuma akwai wanda ya zo da kansa da aka buɗe, irin gyaran banɗaki guda 12 na Salanta Special Primary School.
Me ya ja hankalinka na irin wannan gudunmawa da kake ba al'umma, musamman na Sharaɗa?
Wannan abun abin da muka taso ne muka ga ake yi. Jagora Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, wayannan abubuwan su yake gabatarwa a cikin gwamnati. Tunda muna yara shi muke gani yana yi, mu ga makarantun mu an gyara mana su, a ba mu uniform, a ba mu abinci, a wajen da muke karatu a gyara mana shi, da toilet toilet ɗin mu a gyara mana su. So sakamakon gwamnatin baya duka ta lalata su. Ni kuma ko da na yi karatu a Government Technical College sai scholarship ɗina. So yana daga cikin abin da ya sa na aiwatar da wayannan ayyukan gaba ɗaya da na yi su a cikin unguwar Sharaɗa kenan gaba ɗaya. So in ka haɗa, akwai bayan wannan project ɗin, akwai project da na yi na rabon littattafai guda 5,000 na primary school, wanda ne a cikin ɓangaren Sharaɗa gaba ɗaya. Za ga wasu yaran suna iya zuwa makaranta ba za su iya siyan littafi ba, wanda ya sa na buga littafi guda 5,000 da hotona da hoton a jagora da hoton Injiniya Abba Kabir Yusuf a jiki da hoton Injiniya Sagir Koki a jiki, wanda na littafi guda 5,000 wanda na raba su. After da na gama su kuma, akwai rabon uniform da na yi na mutum 100 a cikin unguwar Sharaɗa. So after na gama da wannan rabon uniform na mutum 100 kuma, na zo na gabatar da 'yan vigilante da ake kwace-kwacen waya a unguwa, nan ma na yi uniform na gabatar da shi a gidan Honorable Shitu Marafan Gaya, wanda muka ba su tare da kayan aiki da komai da komai. So shine kuma wannan kadamin da ya zo na yanzu da nake yi na ba da jari da na yi a yau. Da ka zo gidan a Honorable Shitu Marafan Gaya, za ka ga cewa na ba da jari na 1 miliyan ga samari saboda su rage halin da ƙasa take ciki. Wasu suna tafiya yawan shaye-shaye, wasu ba su da aikin yi, wasu na sace-sace. So muka samu mutane wanda muke gani za mu rage musu raɗaɗi, mu ba su domin su dogaro da kansu, su yi sana'o'i, wanda ita muka gani ana yi a cikin Kwankwasiya a wayannan ayyukan nagari da muka gabatar da su muke yi.
Me ya ja hankalinka na ganin cewa ka ba wa al'umma, musamman har da mata nake gani, wannan jari?
Eh, kamar yadda gani, akwai matan da zaka ga a gida akwai wanda su suke ci da, kamar yanzu lokacin yanzu halin da ake ciki a ƙasa, ana cikin matsi na yunwa da talauci da sauran abubuwa. So in ka ba wata mace, wata na sai da awara, in ka bata 20,000, za ka ga cewa na 20,000 da ta baka bata za ta iya yin awara har kafin irin ƙarshen wata ya ƙare, ko in ka bata wata ɗaya, wata biyu, kuɗin ta zai iya kaiwa 50,000, har ta ɗan iya biyan kuɗin makaranta da sauran wasu abubuwan. Ka ɗauki samari su ma, in ka taimake su, su ma irin wayannan abubuwan zaka gani a hankali a hankali ana yi. Kamar in ka ɗauka uniform da nake gaya ma, za ga yara ba sa iya zuwa makaranta, za ga yayi yage, za ga cewa mun ɗauka mun ba su. In ka je kamar toilet da nake magana da muka gyara na makarantu, za ga cewa toilet sai ga da na je primary school ɗin, za ga kusan mutum 2,000 ne a ciki, amma za ga toilet guda shida ko toilet guda biyar ko guda, za ga duk sun lalace, wanda an yi sakaci da su, gwamnatin baya bata gyara su ba. Wanda in ka duba ga Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, wayannan abubuwan yake yi, jagora za ga yake yin gyararrakin wurare. So shi ya kai yasa ya kawo nake yin wayannan abubuwan. Wanda a cikin Sharaɗa kuma a yanzu ina gaya maka cewa ɗaliban da suke yin JAMB a physics da chemistry da biology da physics, kamar yadda ga jagora yake yi, ai jagora ne zai biya ma kuɗi ka tafi karatu ƙasar waje, sai ya ce yana son first class, ɗalibai masu ƙoƙari. So kamar yadda gani a garin Sharaɗa, wannan project ɗin da nake yi, Cewa duk yaron da na tabbatar da cewa yana ƙoƙari a physics da chemistry da biology da mathematics da geography, sai na yi jarabawa na tabbatar da cewa za su iya tukunna. Mi kaga wannan abun a ina na koya? Ai a wajen jagora nake gani yake yi. Kamar wayannan abun da yake gaya mana, tsarin ba da uniform, mu ma an ɗinka mana. So dalili mu ma ya ɗinka mana, yayi mana, muka yi tunanin da cewa mu mun samu dama.
Kai ma ka kurɓa ne kake nema ka?
Eh, to ai abin da aka yi ma, in aka yi ma abu ko a gida ake dora ka akan tarbiyya, kayi kaza, kayi kaza, sai ga kayi wannan shine zuri'a ka za ta yi albarka, arzikin ka zai karu. Kar kai tunanin cewa wai dan yau ka zo ka tallafa wa mutum kaza, ka ba su, kamar yadda ka zo ga yau na yi rabon jari, ka zo ka bayar, kana tunanin arzikin ka zai kare. Ba zai kare ba, sai dai ya karu, sai dai ya karu, ka ci gaba. Yanzu ka ɗauki duk mutanen da suke siyasa a cikin Najeriya, za ka ga jagora duk inda ya je ana ganin girman su, ba wani abu ba ne. Ko a cikin unguwar nan yau da a ce jagora zai zo cikin unguwar nan, za ga yanayin matasa za su taru saboda abubuwan da a cikin unguwar nan ta akwai wanda ya scholarship irin su Dr. Yusuf Sharaɗa, duk suna kiran mu su ba mu shawara. Za ga an biya musu kuɗi, sun yi karatu, sun zama wasu, su ma za su iya taimakon wasu. So wannan shine a taƙaice abin da zan yi bayani a kansa insha Allah a cikin garin Sharaɗa. Yau dai da ka zo kaga dai mun yi rabon jari da sauran wasu abubuwa. So duka wayannan project ɗin namu da muka yi, in kai jimillar su, za ga ban ɗaki guda 30, rabon uniform na mutum 100, da littattafai guda 5,000, da Kur'anai, da rabon jari kuma da aka yi, wanda duka jagora ne muka ga yake yi. Muke mu ba a cikin gwamnati muke ba, ko ba wani mukami da mu a cikin gwamnati ba. To ina son mutanen da suke a bayan bayan mu su ma su kalli wannan abin, su yi amfani da shi, domin ka taimaki mutane, Allah zai taimake ka. Shine abin da koda yaushe ake gaya mana, irin su wani Bashir Marafan Gaya, irin su Bashir Sanata, irin su Dr.
Ya yi niyyar yayi wani abu na alheri.
Yusuf Sharaɗa, duka suna gaya mana.
Abu na alheri shine irin yadda ya saba.
Injiniya Sagir Koki shi kansa zai ba mu shawara akan irin wayannan abubuwan.
Ya kowa
Sai dan da ya zo ya ga aikin da na yi na gyaran banɗakuna guda 12, ya ji daɗi sosai. Aka nuna masa, aka ce wannan ƙaramin yaro ne gaba ɗaya, bai fi shekara 25. So haka muka ga jagora yana yi, mu ma insha Allah haka za mu ci gaba da yi. Shine za mu samu rayuwar mu ta albarka, kuma mu ji daɗi duk inda muka je, muna daraja, muna da mutunci. Wayannan kuma saƙon da zan gaya maka na mutanen da na ba jari, ina so su yi amfani da shi domin su riƙe kansu, su taimaki iyayensu, ba su je su sai waya ba, kamar yadda Baba Isiyaku Abdullahi Kubara ce ke faɗa, sai executive secretary ne, sai mai yake cewa kada zai sai waya. Wani zai je sai waya ya ce zai amfani da ita ko ya ɓata shi. Sa na nemi waɗanda nake ganin sun cancanta da na ba su wa'annan jarin don su yi amfani da shi.
Wannan abin da ake yi ana yi don ku. Idan wani ne zai daɗa jari a miliyan ɗayansa ya ɗauka ya sa ta a cikin mutane.
Jagora yana amfani da cancanta. So ni ma kaga a wajen sa na koya kenan.
To ga abin kirki.
So ina amfani da cancanta. So daga ƙarshe, zaɓaɓɓen gwamnan mu na yanzu, muna masa fatan alkhairi cikin Sharaɗa da ayyukansa da ya ɗauko na alkhairi yake yi. Ina yi masa fatan alkhairi, Allah sa ya lafiya ya gama lafiya. Wannan shine saƙon da zan faɗa a kai kenan.
Wane kira za ka yi musamman ga al'ummar mazaɓar Sharaɗa?
So mutanen da suke cikin Sharaɗa, ina so su duba, ba ni kaɗai ba, akwai mutane a cikin Sharaɗa irin su Alhaji Yusuf Yakubu Mai Leda da sauran mutane da suke taimako a cikin Sharaɗa, da manya-manyan mutane da suke taimako a cikin Sharaɗa. Ka san wanda ka san yana yin taimako, shi za ka faɗa cewa wane yayi kaza, yayi kaza, yana yi kaza. To mutanen da suke yin taimako a cikin Sharaɗa, ina son a dinga ba su damammaki a rayuwa, wanda wannan damar da za a ba su a rayuwa ita ce zai sa ta taimaki mutane. Damar da za ka ba mutum a rayuwa ita ce zai sa ya taimaki mutane. Kamar yadda muna kasuwanci na shige da fice, muna ɗan siyo kayayyaki muna saidawa, mu ma an ba mu dama. So da yanayin damar da za a baka, in aka ba mutum dama an ga ya cancanta a nan wajen, to zai taimaki mutane fiye da yadda baka tunani. Kada damammakin su dinga zuwa wajen wasu. Ina so mai girma gwamna ya duba mutanen da suke cikin Sharaɗa, domin ya duba ya gani su waye suka cancanta domin su zama jagoranci a cikin tafiya.
Domin ajiye ƙwarya a gurbinta.
Eh, domin ajiye ƙwarya a gurbinta ake cewa ko, domin su amfana gaba ɗaya. Yanzu kamar mu mukaman da aka kawo mana a Sharaɗa, a ga su Bashir Sanata duk sun samu SSA, su Dr. Yusuf Sharaɗa, sauran mutane, muna musu farin ciki da fatan alkhairi, in su Dr. President Nura Hussein, dukansu. So muna so su ma su yi amfani da irin wa'annan damammakin. Akwai masu kira na waya su ce min wai kai baka da wani mukami a cikin Kwankwasiya amma kana kashe millions. So ni ma millions jagora ya kashe mun, saboda muna primary school ya taimake mu, ba ma biyan kuɗin makaranta, an ba mu uniform. Ni ma yanzu dan na yi wasu, me zan ji? Ya yi min ni kaɗai, na yi wa mutum 100. Ko salati ne aka ce in kai salati za a ƙara maka ko? To irin wayannan abubuwan su mutum zai dinga yi ayyukan alkhairi domin zuri'arsa ta yi albarka. Haka tunanin dan kayi kaza ka taimaki wasu kaza. Yanzu yanda jagora ya je kai suka yi karatu a ƙasar waje suka zama likitoci, mutum ne suke ciyarwa? Suna ci da mutane a cikin gida, su taimake su, ba su abinci, su yi musu sutura, su ma su ba su kuɗi su je makaranta. So in ba za ka yi wannan ba, kai ka tare kai kaɗai aljihunka, kamar yadda gwamnatin baya duka ta ɓata, ba so take yi ta yi ba. Yau waye za a ce ma an zo an yi scholarship ɗinsa ko mutum 100 ko mutum 30, wani ce ma za a je a kai su karatu wai ƙasar waje. Irin wani tsarukan su za ka yi, makarantu su kyau, a gyara komai da komai kyau. Shi sa ga ina yi nima makarantu su kyau. Duk inda na je na kalla, wani ya kalla, kai baka da mukami a Kwankwasiya sai kashe kuɗi kake yi. So ni ba a kashe min ba, wai mai da ni mutum.
Na yi primary school kyauta, na yi secondary school kyauta, na je high institution muna karatu babu tsada. Ina jin ka je Audu Bako College of Agriculture, ina ji first registration ɗin da na biya, ina ji bai fi 11,500 da wani abu ba ne. Yanzu nawa ake biyan kuɗin makaranta? Nawa ake biyan kuɗin makaranta? Irin wayannan tsarukan muke so a yi amfani da su domin su dace, mutane su ji daɗi. Shi yasa nake aiwatar da su a cikin Sharaɗa. Yanzu ni kaina zan ji daɗi a raina cewa na fito zan je unguwa, na ɗaga nan, na ɗaga nan, na kalli banɗaki har guda 30, na ga cewa ni na gyara kuma da kuɗi na, ba ne zai cewa ana ga wannan ba. Na kalli yara ba sa iya zuwa makaranta, mutum 100, na ba su uniform. Na zo yara za su yi JAMB, na zo na ba su su je su yi JAMB. Yanzu kuma ka ga rabon jari ne, da rabon jarin za su amfana da shi. In wani bai kashe ba, wani zai kashe. Wannan zai amfana, wani ya taimaki iyayensa, ya sai kaza, in ma da ke zai sai an ma. Shine abin da muga jagora yana yi. So ina miƙa godiya ta ga manya-manyan mutane da suka halarci wannan taron, irin su Abu PA, irin su Baba Ishaku, Abdullahi Kubara ce a Chief Executive Secretary na SEMA, irin su Honorable Shitu Marafan Gaya, jagora a wajenmu, Injiniya Sagir Koki. Dukkanin su ina musu fatan alkhairi. Duk wannan mutanen da suke cikin unguwar Sharaɗa, Dr. Yusuf Sharaɗa, su Bashir Sanar Asiru Rosin, dukkanin su ina musu fatan alkhairi. Tukunna wannan saƙon mutane su sani cewa akwai masu cewa yana ba da jari a wuri kaza, ban bayar a wuri kaza ba. Kowace unguwa akwai Tukuntawa, Wudabiya, ina ko ina na tsakuro na yi. Ko biliyan 1 ce ba zan iya raba wannan tana ban da ita, ban taɓa ganin ta ba, ko ba haka ba? So ko biliyan 1 ce zaka raba nan, zaka raba nan, sai ta ƙare, ko ba za ta je wajen ba, ba lalle saƙon ya je wajen wasu ba. So ina so wannan hira da na je wa zababben gwamnan mu, Injiniya Abba Kabiru Yusuf, da kuma Dr. Jagora Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Ina so sako ya je gare shi da kuma mutanen da suke cikin faɗin jihar Kano game da ayyukan da aka gabatar na alkhairi, wanda mu ma an yi mana, mu ma mun ga ya dace mu yi, domin shine zuri'ar mu za ta yi albarka, za mu yi farin ciki ko da ba ma cikin gwamnati, ko da ba ma cikin gwamnati, wayannan abubuwan za su taimaki mutane kuma sannan za su ji daɗi. So wannan jari da na ba mutane, ina so su yi amfani da shi inda ya dace, su ji daɗi, su ma su taimaki wasu nan gaba. Abin da nake fata kenan nai, su ma su taimaki wasu gaba. Mu ma an taimake mu kamar yadda muka yi, kai ma ka ɗauko wani kai ya baka kunya, shi ma ya amfani da wannan damar.